Ban taɓa siyasar walaƙanci da ganin ƙasƙanci da hankuri irin siyasar da ni ta Dauda ba. Kuma wallahi har gobe ina ma Dauda fata alheri, shi yasa na faɗa mai kwanan baya ɗin ga nika ce mashi wallahi kakka yadda wa nan APC muna PDP, Allah ya baka zaɓe ka kacci zaɓe, ba sai tare da su ba, ba su ciki. To yanzu ka an ƙara zubar da mu, an ƙara ƙyale mu, an ƙara shi kenan tun da an dawo APC. To APC ka sa a ci zaɓe? Ba APC ka sa a ci zaɓe ba. Sannan ita ma APC ko zaɓen za a ci, su APC da an son ka dawo yanzu, mukaman gwamnati da aka raba a ba 'yan APC 'yan an ka dawo, ai wannan kowa ya san abu ne wanda yake ya zama magado. In gwamna ya wanka hito daga wata jam'iyya kuma wata jam'iyya, ya zama cilas ya raba mukamai shi ba 'yan waɗannan 'yan jam'iyya da ya iske. Mai girma gwamna, ka ce baka bayarwa, ka hana musu, to baka tunanin su ko su ƙi zaɓen ka? To ina gaya maka gaskiya, gaskiya ce naka gaya maka, don ina fatar ka sake cin zaɓe, kuma ina fatar ka ba mu haƙoƙanmu. Sannan ina ba matan mai girma gwamna shawara, mulkin siyasa ba mulki ba ne na dindindin na har abada. Duk iyaka tsanani in an shekara 8 ƙarewa ya kai. Don haka ina baki shawara, ki diba ki gani ga yadda mun ka ɗauko tahiya da ke yanzu, a tsakanina da Allah kin canza gaba ɗai, wanda ya zama dole in faɗa miki gaskiya don ki gyara. Ki gyara, ba haka aka tahiyar siyasa ba. Ba a tahiyar siyasa haka, kuma ba a tahiyar jama'a haka, kuma ba a tahiyar amana haka. Mulki karewa ya kai, to rayuwa ma ta kare balle mulki. Don haka ina kira gare ki, ki gyara al'amuranki, ki gyara tahiyar ki, ba daidai tahiyar take ba. Sannan mutane da yawa, mazanmu da matanmu da an kai zaɓe, wasu ma har Allah ya anshe su wurin tunanin suna jira yau suna jira gobe. Shi ɗan siyasa tare aka dafa kuma tare aka ci. Kamar yadda ya ce yan uwa ne ba su da matsala in ba a ci zaɓe ba, iyali ne ba su da matsala, to sai mun ka gano yanzu da an ka ci zaɓen mu adda matsalar, saboda su yan uwan nashi ai mun ga yanzu ba su da matsalar. Shi shina ci, iyali ne na ci, yan uwa ne na ci, masoya ne na ci. To mu ko shin shi kenan mu sai mu zanna haka nan tutar babu? To ni ina faɗa wa mai girma gwamna gaskiya, matsayina na dattijiya cikin wagga tahiya, ya sani wallahi magana biyu ce zan yi mai. Tsakanina da Allah da Annabi muna da ɗimbin yawa, mun dai hankuri shekara 3, wallahi tallahi gab muna gab da in bai gyara ba, tsakanina da Allah da Annabi mu bashi. Don wallahi bai yiwuwa mu yi wa tahiya haka kuma mu zo mu ga ana su suna ci kamar yadda na kwaɗi baya, suna ba waɗanda suka so har waɗanda sun ka iske mu cikin wannan tahiya, mu ko mu zanna kullum tutar babu. Matsayina 'yar siyasa, wallahi ni tun da na hito siyasa, bai yiwuwa mu ga wasu na ci mu ba mu ci, kuma mu ga ana ba wasu mu ba a ba mu, ana wasu ana ci a ɓoye. Sannan ina son ya sani cewa gwan kai kanka ka sani cewa duk wanda ya zudda ruwa ne ƙasa don ya ji sanyi. Ina son in mai girma gwamnati ne in ya manci sauran kwana 4 zaɓe, in yana iya tuna mitin ɗin da mun kai na ƙarshe sai zaɓe, ya ce ya kamata mu yi ƙoƙari mu ci zaɓe don mu sani wallahi in ba a ci zaɓe ba shi bai da matsala, ‘yan uwa ne ba su da matsala, iyali ne ba su da matsala. Don haka in ya bar garin ga yana iya shekara 4 bai dawo ba. Ina ma mai girma gwamnati ne ya san haka in ya ji ni kuma zai ji ni. To assalamu alaikum. Sunana Hajiya Hadiza Liman Gusau, kuma ni ya haihen Gusau ce, kuma 'yar siyasa wadda nake da ina elders Cikin jam'iyya APC ta wannan tahiya da muke tahiya.
A Hajja, wannan ba shine karon farko da kike ziyartar nan gidajen TV namu ba, wanda na sani akai-akai kikan kira mu, musamman inda kikan yi shirarwa wani shahici gaba wannan gwamnati ta Gwamna Dauda Lawal. Yau ga kin taso takanas ta Kano kin zo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san me ya kawo ki wannan gidan TV namu yau.
To, abin da ya kawo ni, ka san shi lamari na jama'a, siyasa, an ce dan siyasa to kullum cikin jama'a yake. Kuma dan siyasa bai siyasa shi ɗaya sai tare da jama'a. Wanda yake alhamdulillahi jama'a ta maza da mata local government 14 yana da jama'a. Kuma nasa sun zaɓi mai girma gwamna. Kuma ina musu magana, suna min magana koyaushe, suna tuntuɓa ta, ina ba su hankuri. Yau Allah subhanahu wa ta'ala kai mun kai shekara 3. Kafin mu kai shekara 3, na ga abubuwan sun yi nauyi. Surutan jama'a da cewa har yanzu an ƙyale su, an ƙyale su, an ƙyale su, ina ba su hankuri. Allah da iko na ranar sai ni ce to ya kamata in wa mai girma gwamna magana. Ya kamata mu zauna da mai girma gwamna in faɗa mashi irin matsayin da mu jama'an mu suke ciki da kuma mu mata na jihar Zamfara halin da muke ciki cikin wannan tahiya. Kuma tun da an kai zaɓe Allah ya sa mun ka ci nasara, bai sake zannawa da mu ba. Allah da iko ne ko sai ni buga mashi waya, sai ya ɗaga. Mun ka gaisa da shi, ni ce ran kai daɗe, ina son mu zauna da kai. Mu mata muna son mu zauna da kai, tun bayan zaɓe har yau mu sake zauna da kai ba. Ya ce insha Allahu hajiya zan zauna da ku, zan kuma kira ku. Ni ce to mun gode, muna saurari. Allah da iko ne kuma ranar mai girma gwamna ya cika alkawali. Ina nan bayan sallar isha'i, na gama sallar isha'i sai madan ta ce in zo gida, tana kirana.
Matar gwamna kenan.
Matar gwamna. Na tafi gidan. Ko da na isa ta ce hajiya kin to kin ce ma mai girma gwamna sai an zauna. To ya ce a zauna. An ka kikkira mata. Mun ka haɗu mun ka zauna. Tare da shi da ita matan mai girma gwamna da shi Kabiru Mato aboki ne. Mun ka zauna tare da shi. Kuma Allah da iko ne mai girma gwamna duk mun ka faɗa mashi, na faɗa mai matsalolin da a tattare da mu da kuma buƙatocinmu. Sauran mata kuma duk sun ka faɗi nasu. Ya ce i gaskiya ne, kuma insha Allahu ya ansa. Ya ce to hajiya, ni ce i. Ya ce local government 14, kowace local government mace 300 ku te ku rubuta a kawo ma madam, zan ma kowace albashi. Kowace local government mace 300 zan musu albashi. Mun ka ce alhamdulillah. Ya ce to in an ka ƙare a rubuto a kawo ma madam. Mun ka ce to. Sai na ce mishi to ai ranka daɗe mu Gusau ka san ana lunkawa. Sai Kabiru Mato ya ce ilalle Gusau ana lunkawa. To mu Gusau muna da 600. Sai ni ce to abin da za a yi, bari mu taimu haɗa ma kwamishinan local government Ahmad Yandi cewa ga abin da ake ciki, ga kyautar da mai girma gwamna yawa mata local government 14. Mu Gusau nan muna da 600. Sai ya ce ai ma hajiya mun yi magana da shi jiya, ya ce ma ya zanna da ku kuma ya ce in kira ki. Ni ce lalle ya gaya muna, ya ce zai sa ka kira mu. Ya ce to ya ce in kira ki in sanar da ke, ki kira mata ku zo gidana mu zauna, ku faɗi duk abubuwan da kuka so ku tsara a rubuta a kai mishi. Ni ce to alhamdulillah, ashe ya gaya maka? Ya ce. Ni ce to sa lokaci. Ya ce to hajiya ran Lahadi da ƙarfe 5. Ni ce to shikenan, Allah shi kai mu. Ni zo na faɗa wa mata dai mun ka haɗu mu mace 31 mun ka te gidan Yandi, kuma Yandi ya karɓe mu cikin mutunci da darajawa. Ya kira algon na ciyamomi, ya kira ciyaman na Gusau Local Government Salisu Shahidi, duk mun ka zauna.
Na jam'iyya.
Eh, na jam'iyya. Mun ka zauna an kai mitin, kuma sai muna alheri su ma da algon ɗin da shi kan shi Salisun duk ba wanda bai yi alheri ba, sun ka ce a ba mata. Sun ka rubuta duk abin da a buƙatar mu ga mai girma gwamna. Kuma mai girma gwamna ran nan yana gari, ya ce a kai mashi. Mun kai wannan. Nan ne ni masu albishir cewa gwamna ya ce kowace local gama a kawo mace 300 za a bata albashi. Kuma mu za mu zo mu ci gaba da yin nan jiha.
An ka cikin garin Gusau?
Ina cikin garin Gusau. An ka zo gidana, an ka zanna kwanan mu kusan 20 da wani abu ana wannan aikin gidana. Mun ka gama komi, an ka rubuta, yanzu haka ina da kwafin. Kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni cewa in mun gama tsarawa da BVN number, ce ko wace mace a anshi BVN number ta, a anshi number account ɗinta da sunanta, ni ma sai na ƙara da lambar wayarta, ko da suna da buƙatar su kira ta su jiya. Na haɗa, an ka buga komi, na te na iske madan, na kai mata. Na ce madan, ta ce ina ce to ga saƙon ga da an kai alƙawali gaban ki, mai girma gwamna ya ce a haɗa na albashin mata. Ina gaya maka wannan magana yau wata 10 kenan, shiru, babu bayani. Mun ka sake zuwa, mata sun ka zo su waɗanda mun ka zanna ɗin nan gidan Yandi, sun ka zo wuri na, nace to sai dai mu ɗauki wakilci. Mun ka ɗauki wakilci, mun ka tai wurin Yandi. Yandi ya ce mu tai mu ga madam. Mun ka tai wurinta, mun ka ganta, ta ce mu bari sai ta kira mu. To tsawon yanzu wata 10 kenan ba bayani, ba magana albashi, ba magana me ake ciki, ba magana kiran mu, ba magana abubuwan da mun ka rubuta waɗanda ba a yi muna ba matsayin mu 'yan siyasa, kuma mun san ana yi. Babu ko guda, ba abin da an kai muna, ba albashi, ba kwangila, ba mota, ba mashin. Duk abin da ka sani, albashi ma sai dai muka samu labarin cewa madan tana wa wasu mata albashi, ta ce ka a faɗi, ka a bari a sani. Mu ce to Allah ya sauƙi.
A kamar da kinka faɗa cewa kina iya kiran gwamna har ya ɗauka, kuma kina iya ganin ita mata tai Hajiya Huriya da kuma shi kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu. Me yasa ba ki ƙara tuntuɓa su domin ganin cewa kila abun an yi shi cikin gida ba tare da an zo irin wannan kafafen?
Ai na yi, muna ce maka mun ta zuwa, mun ta yawo. Yanzu an kai ita kanta ma ba ta ko sauraron mu. Shi kan shi yanzu in na buga wayar bai ɗagawa.
Wane ne kenan?
Shi mai girma gwamna. To kaga dole in zo in faɗi mai kahohin labarai. Shawara ce ai nika bashi don ya gyara. Ai ba ina yi ba ne don ɓatanci. Ina yi ne don ya sani cewa ita fa siyasa, duk wanda an ka tahi an ka yaƙi da shi, an ka ciwo nasara, to dole fa a raba ganima da shi. Bai yiwuwa fa mu ga wasu na ci, mu ba mu ci. Kuma mu ga ana ba wasu, mu ba a ba mu, ana wasu ana ci a ɓoye. Sannan ina son ya sani cewa gwan kai kanka ka sani cewa duk wanda ya zudda ruwa ne ƙasa don ya ji sanyi. Ina son in mai girma gwamna tuni in ya manci. Sauran kwana 4 zaɓe, in yana iya tuna mitin ɗin da mun kai na ƙarshe sai zaɓe. Ya ce ya kamata mu yi ƙoƙari mu ci zaɓe. Don mu sani, wallahi in ba a ci zaɓe ba, shi bai da matsala, 'yan uwa ne ba su da matsala, iyali ne ba su da matsala. Don haka in ya bar garin ga, yana iya shekara 4 bai dawo ba. Ina ma mai girma gwamna tuni ne, ya san haka in ya ji ni kuma zai ji ni. Ga wannan ranar ce nika faɗa mishi, kaga an yi zaɓe Gusau ta biyu. Wanga zaɓe da an kai Gusau ta biyu ba mu kawo ta ba. Ga wannan ranar ce nika ce mishi ka shirya, ward 11 gare mu, ward 5 cikin garin Gusau, ward 6 ƙauye. Na ce ka shirya kamin zaɓen ganin da kwana 4 ka te ka gansu, don su kai ɗaya suka so su gani, ba wani abu suka so ka ba su ba. Kuma mai girma gwamna ya shirya ya te ya gansu, kuma da ƙarshe wannan zaɓe don mun ka ci zaɓen. Ya san mun yi haka da shi. To sai an ka waye gari yanzu mun ka kafa, Allah ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a, kuma an ka kafa gwamnati. Allah ya ba mu sa'a. To wannan sa'a ce nika gudun da mu samu matsala. Gara in faɗa mashi gaskiya, wallahi tallahi, faɗa mai gaskiya Abbasi. Duk wani wanda ka siyasa, mu daina ire-irenmu muna da ɗimbin yawa, mazanmu da matanmu, waɗanda an ka zubar da mu.
Ba a maishe mu komi cikin tahiyar gaba, kuma ba a yi mana komi ba. To wallahi wasu sun yi shiru ba su faɗa ma mai girma gwamna gaskiya. Ni ina son in gaya mishi gaskiya don ina son ya sake cin zaɓe insha Allah. Shi a gurina, shi yasa zan gaya mishi gaskiyar magana. Don haka ya mabacewa wai shi bai ba kowa komi, gwamnati ta kowa ce, ta talaka ce. Shi gwamna ne, zaɓe ne an kai, kayan gwamnati ne. Tabbas yana aiki, ya yi aiki, kuma alhamdulillahi muna da abin da za mu haɗi. Sannan ni ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakan ce mashi ka yi ƙoƙari ka gama jirgi gidan, ka yi ƙoƙari ka gama airport. Kuma mai girma gwamna Allah ba shi iko ya gama airport, ya bar tarihi wanda har abada duniya jihar Zamfara ba za a taɓa mantawa da Dauda Lawal Dare ba. Dr. Dauda Lawal ba za a taɓa mancewa da shi ba. Kuma ni wannan abu ya man daɗi. To ina son ya sani cewa wallahi siyasa, shi ɗan siyasa, tare aka dafa kuma tare aka ci. Kamar yadda ya ce ‘yan uwa ne ba su da matsala in ba a ci zaɓe ba, iyali ne ba su da matsala. To sai mun ka gano yanzu da an ka ci zaɓen mu adda matsalar. Saboda su ‘yan uwan nashi ai mun ga yanzu ba su da matsalar. Shi shina ci, iyali ne na ci, ‘yan uwa ne na ci, masoya ne na ci. To mu ko shin shi kenan mu sai mu zanna haka nan tutar babu? To ni ina faɗa wa mai girma gwamna gaskiya, matsayina na dattijiya cikin wagga tahiya, ya sani wallahi magana biyu ce zan yi mai. Tsakanina da Allah da Annabi muna da ɗimbin yawa. Mun dai hankuri shekara 3. Wallahi tallahi gab, muna gab da in bai gyara ba, tsakanina da Allah da Annabi mu bashi. Don wallahi bai yiwuwa mu yi wa tahiya haka kuma mu zo mu ga ana su suna ci kamar yadda na kwaɗi baya. Suna ba waɗanda suka so, har waɗanda sun ka iske mu cikin wannan tahiya. Mu ko mu zanna kullum tutar babu. Matsayina 'yar siyasa, wallahi ni tun da na hito siyasa ban taɓa siyasa walaƙanci da ganin ƙasƙanci da hankuri irin siyasar da ni ta Dauda ba. Kuma wallahi har gobe ina ma Dauda fata alheri, shi yasa na faɗa mai kwanan baya ɗin ga, nika ce mashi wallahi kakka yadda waɗannan mutane su haɗa ka da shehi. Saboda wallahi duk Zamfara babu ɗan siyasa kai, duk Najeriya ba ɗan siyasa irin Abdulaziz Yari. Sannan dattijo ne, na sanar da kai mai girma gwamna, na faɗa maka dattijo ne kuma ɗan amana ne, yana da amana. Barin Abdulaziz Yari ka ɗauki wani ko ka ɗauki wasu cikin wagga tahiya mun game muna APC, kuskure ne ba ɗan ƙarami ba ne. Sannan dawowarka APC, mai girma gwamna, ka dawo da hankalinka, ka yi nazari, ka yi tunani, ba shi zai sa mu ci zaɓe ba. Don ka dawo APC, ai suna nan APC, muna PDP, Allah ya baka zaɓe ka ci zaɓe, ba sai tare da su ba, ba su ciki. To yanzu ka an ƙara zubar da mu, an ƙara ƙyale mu, an ƙara shi kenan tun da an dawo APC. To APC ka sa a ci zaɓe? Ba APC ka sa a ci zaɓe ba. Sannan ita ma APC ko zaɓen za a ci, su 'yan APC da an sun ka dawo yanzu, mukaman gwamnati da aka raba a ba 'yan APC in an ka dawo, ai wannan kowa ya san abu ne wanda yake ya zama kamar gado. In gwamna ya wanka hito daga wata jam'iyya kuma wata jam'iyya, ya zama cilas ya raba mukamai shi ba 'yan waɗannan 'yan jam'iyya da ya iske. Mai girma gwamna, ka ce baka bayarwa, ka hana musu, to baka tunanin su ko su ƙi zaɓen ka? To ina gaya maka gaskiya, gaskiya ce naka gaya maka, don ina fatan ka sake cin zaɓe, kuma ina fatan ka ba mu haƙoƙanmu. Sannan ina ba matan mai girma gwamna shawara, mulkin siyasa ba mulki ba ne na dindindin na har abada. Duk iyaka tsanani in an shekara 8 ƙarewa ya kai. Don haka ina baki shawara, ki diba ki gani Ga yadda mun ka ɗauko tahiya da ke yanzu, a tsakanina da Allah kin canza gaba ɗai, wanda ya zama dole in faɗa miki gaskiya don ki gyara. Ki gyara. Ba haka aka tahiyar siyasa ba. Ba a tahiyar siyasa haka, kuma ba a tahiyar jama'a haka, kuma ba a tahiyar amana haka. Mulki karewa ya kai, to rayuwa ma ta kare balle mulki. Don haka ina kira gare ki, ki gyara al'amuranki, ki gyara tahiyar ki, ba daidai tahiyar take ba. Sannan mutane da yawa, mazanmu da matanmu da an kai zaɓe, wasu ma har Allah ya anshe su wurin tunanin suna jira yau, suna jira gobe. To mai girma gwamna, ina roƙonka don girman Allah da Annabi, ka yi mana abun da mun ka ji daɗi, ka zauna da mu, ka kuma ba mu damar ci har ka yi mana albishir ɗin cewa kawa mata albashi. Bayan haka ka ce mu zauna da Ahmad Yandi, kuma mun zauna da Ahmad Yandi, kuma an rubuta komi an kai maka, mun ji shu. Muna roƙonka, in har akwai abin da muna da wani haƙƙi wanda za a ba mu, to a kira mu a ba mu haƙoƙanmu yadda aka ba kowa muna gani. In ko babu shi, to ka sani fa mai girma gwamna, mu ma mun shirya barin ka wallahi, don ba mu wagga tahiya yadda mun kayo waccan, kuma wallahi mu yi wagga haka. Ni gaskiya zan gaya maka. Sannan ina so in ba na ma da Ataka makwabcina, ina son in ba shi shawara. Ya yi wata magana kusan sallar ga kamar jajibiri ne, cewa yaran Abdulaziz Yari suna son su haɗa shi da aboki ne, suna son su haɗa shi da aboki ne. To shi yana ba shi shawara su wai ya bari ya jaye yara ne saboda kan girma ne ya faɗi. Wannan magana ina ba na ma da Ataka shawara, ba ta yi ba. Wallahi girman Abdulaziz Yari bai faɗuwa har abada cikin jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya. Yadda Allah ya ɗaga girma ne, ya ɗaga darajar shi, insha Allah kuma haka zai ƙarewa. Ina son ka sani, ka yi tunani na ma da Ataka. An yi lokacin da aka kiran ka mai sarkin mota shehi. Duk abin da aka samu gidan ɗan siyasa, ba abin da baka samu gidan shehi ba. Sannan a raga ko don gobe, don baka san inda gobe za, baka san inda za ta faɗuwa ba, kuma baka san gaba abin da za ta yi, baka san abin da baya za ta yi ba. Ina baka shawara, kalmar ka sake faɗan cewa wai girman Abdulaziz Yari zai faɗuwa, wannan magana kar ka sake yin ta.
Ba ki ganin kila yana magana ne akan abin da ya shahi a sha'anin kila rashin kwaɓar yara ne, da kila in sun zo suna wasu maganganu?
To tambayar ka nika son in yi kai yanzu da ka tambaye ni. Ka taɓa jin bakin mai girma Marafan Sakkwato duk abin da aka yi ya buɗe bakin shi ya yi magana? Ka taɓa ji?
Ito ai shi kila yana magana ne akan kila ya ja ya masu ya dan rinka yana kwakkwaba su domin ganin
To tambayar ka nika yi, lokacin da za su ya sani?
Ya, amma kuma kai tsaye an ga lokacin da shi ɗaya daga cikin waɗanda suke tute cewa yana APC ne domin shi Abdulaziz Yari. Amma kuma yana fitowa na suka shi Matawalle, amma kuma ba a taɓa jin kila ya ce ko ya bari ba kuma tare kamar haka. Ba ki ganin cewa matsayin mutum na jagora ya kamata a ce idan ya gama bayanai suna na abin da suna ganin kamar zai shiga tsakanin su da aboki ne ya rinka ya kwakkwaba su?
Eh, to ai ka san an ce kana haihuwar mutum baka yi halin shi ba. Ni na san irin halin mai girman Marahon Sokoto. Ina ganin shina da wahala ya ji sun yi wani abu wanda bai musu magana ba, wanda bai ce su bari ba. Kai da kanka ka sani yau ko ɗa ka haihuwa da cikinka kana iya cewa yayi yayi ya ƙi. Ko ɗa ka haihuwa kai ka sani kana iya cewa yayi ya ƙi, ka ce ya bari ya ƙi bari. Don haka ina ganin cewa shi dai wannan kalma ta yi muni ta cewa wai girma ne ya faɗi. To akan mi girma ne zai faɗuwa? To Allah bai kama Abdulaziz Yari da girma har abada insha Allah. Don haka ina kira ga mai girma gwamna da matan mai girma gwamna, don Allah su diba haƙoƙanmu na mata da na maza. Mu don abin da ya sa nika maganar maza, don ina da su kuma na sa su sun zaɓi mai girma gwamna.